Akwai wata soja da taɓa zuwa ta same ni lokacin muna auren zaurawa.
Na'am.
Ta zo har da bindiga ta nan haka a abin nan, ta ce so take za ta yi aure.
To fa.
Ce to ranke daɗe. Za a yi.
Gaskiya ranki daɗe.
Ga yanzu matsalar shine ke kina aiki.
Na'am.
Dole sai kin gama na ɗabi'a yadda aikin ki yake.
Ƙwarai.
Da a cikin barikin ne watakila wanda zai aure ki ya san wace ce soja, menene aikin soja, menene ɗabi'ar soja, yaya ake haƙuri da ku, ya ake zama da ku, ana muku kishiya ko ba a yi, ana muku faɗa ko ba a yi, kuna yin girki ko ba kwa yi, kuna kwalliya ko ba kwa yi, ya kuke magana, ya za a zauna da ku, waye mai gidan, wa yake ba da umarni, wa zai hana ci ta.
Na'am. Na'am.
Kinga duk ba mu san waɗannan ɗabi'o'in ba. Kuma ga bindiga a rataye, kuma ta kace da bindiga. Ita kuma bindigar nan tata mai lasin ne.
Inna lillahi.
In aka ganta a hannun mijinta laifi ne.
Kwarai da gaske. Amma hannunta lafiya lafiya ne, lafiya lau.
ita ta riƙe, Gwamnati ta bata lasin ta riƙe bindiga. Kai ba a baka lasin ka riƙe bindiga ba, kuma kai ne mijin.
Subhanallah.
Kuma za a iya samun rigima ko a samu matsala. To kin ga duk wannan sai an samu bayani cikakke cewa wanda za a kawo ba zai ji tsoro ba.
Gaskiya.
Sannan za a iya posting ɗinki filin daga ko kuma a tura ki aiki.
Dole. Na'am.
Ko kuma misali kin ɗora mutum girki sai a busa usur na za a fita training ko za a yi wayewa, zai ƙarasa girkin.
Gaskiya.
Tun tsire da dariya. Lalle kamala kamar ka san aiki. Na ce yawa Na ce to kin ga wannan shine matsalar da za a fara fuskanta tukuna ga wanda zai auri soja.
Allah sarki. Na'am.
Na ce akwai lokacin da limamin bariki na nan kusa da mu ya mu magana cewa ya kamata mu wayar da kan mutane su dinga shiga cikin bariki suna auren 'ya'yansu. Na ce to ai yanzu ranka ya daɗe ba, amma sai da za a zo zance cikin ga harkar tsaro.
Gaskiya ne, shiga ma a tashi hankali.
ciki sai da abin nan.
Na'am.
Sannan ko mutum yanzu ya zo ya ga 'yar soja ya ce yana so, farko abin da zai fara faɗo masa kan ma ya je ya wani kuskure, baban ya zo ya Ya ladabtar da shi.
Gaskiya ya ladabtar da shi.
To kaga wannan ya ce saboda haka sai mun san ɗabi'a da yanayi, yaya ina za a ga yaran, in ana son 'ya'yanku ya ake yi, saboda kuna cikin wani guri da ba kowa yake shiga ba, ba kowa yake fita ba. Wanda zai shigo sai da izini, wanda zai fita sai da izini, kuma guri ne na tsaro. To kaga mutum kuma yana so ya zo zance su daidaita da yarinya, to kuma ina zai ganta?
Gaskiya ne.
Ce to duk waɗannan abubuwan sai an shirya su. To kaga irin wannan ne ya ce mata saboda haka kin ga sai an to ta riga ga kwanji ga nan ya mummurɗe da sauransu, ga uniform tasa, ga bindiga tasa, ta tire ni sosai.
Ai ai.
Kaga wannan sai dai ko to irin wannan kaga watakila tun tana yarinya ɗabi'u da halaye irin na maza ne shige ta, da haka sai ta yi sha'awar shiga aikin soja, saboda ta tashi da wannan kuzarin da wannan jiji din.
Soja, soja. Na'am.
Saboda haka sai ta ga kawai aikin soja ne ya fi dacewa da ita.
Subhanallah.
To haka nan yara suke, idan kai ƙoƙari ka gane cewa yarka ta ɗauki ɗabi'u da halaye irin na maza, wanda kuma in ta tashi a haka zai zame mata cikas a matsayinta na mace. To kaga dole a san yadda za ku zauna da uwa ku shawara, a san yadda za a yi. In an ga duk a cikin maza take, kana da wani ɗan uwa da yake da 'ya'ya mata da yawa, sai ka ɗauke ta ka kai ta can. Ta cikin matan, ko wata kanwarka ko yakka wacce ta haifi 'ya'ya mata, sai a raba ta da cikin wannan samarin, cikin waɗannan mazan, a kai ta cikin mata ta taso.
Na'am.
Ko kuma ita uwar ta ja ta a jiki duk sannan ta tafi unguwa, ta dinga tafiya da ita. Ya zama babbar ƙawarta ta ce uwarta, ba waɗannan ƙannan nata ba.
Na'am.
Ko wasan ne su dinga yi da babata, don ta san me ya kamata mace ta yi, me ya kamata mace ba ta yi ba. Sannan kuma ta dinga lura da yanayi.